Kallon mu, barkamu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a tashar mu ta Al'ajabi Online TV. Za ku ji yadda ta kaya a kotu inda aka gurfanar da Aminu Muhammad, wanda ake zarginsa da ɓatanci ga uwar gida shugaban ƙasa Najeriya. Gurfanar da ɗalibin nan, wato Muhammad Aminu, da ake zargi da ɓata sunan uwar gida shugaban ƙasa a gaban kuliya. An gurfanar da Muhammad ne a babban kotun ta 14 da ke birnin tarayya a ranar Talata. A cewar jaridar Daily Nigerian da ta rawaito a yanar gizonta, ta ce ana kuma tuhumar shi ne kan laifukan da suka shafi ɓata suna. A kwanakin da suka gabata jami'an tsaro suka kama Muhammad, ɗalibi a jami'ar tarayya da ke Dutse a jihar Jigawa, bayan da aka zarge shi da wallafa wani rubutu da ya yi ɓatanci ga Aisha Buhari. Bayanai sun yi nuni da cewa yayin zaman kotun Muhammad ya ƙi amsa cewa ya aikata ba daidai ba, kuma kotun ta tura shi gidan yarin don a ci gaba da tsare shi kafin a ci gaba da sauraron ƙarar. A kwanakin baya ne ake zargin Muhammad da wallafa wani rubutu a shafin Twitter da ke nuna cewa su mama an ci kuɗin talakawa an ƙoshi, haɗe da hotunanta, lamarin da ya sa jami'an tsaro farin kaya suka yi masa dirar mikiya a jami'ar da ke Dutse suka tasa shi zuwa Abuja. Gabanin gurfanar da shi a kotu, rahotanni sun nuna cewa an ci zarafinsa ta hanyar duka, lamarin da ya janyo suka daga sassa na Najeriya da dama. Ƙungiyar Amnesty International a ranar Litinin ta yi alawadai da matakin kama Muhammad, inda ta yi zargin an take mai haƙƙinsa na bil'adama. Har zuwa yanzu uwar gida shugaban ƙasa da jami'an tsaro ba su ce uffan kan wannan batun ba. Muhammad ɗalibi ne da ke zangon shekara ta ƙarshe, yana kuma shirin rubuta jarabawarsa ta ƙarshe a ranar 5 ga watan Disamba.